بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم،
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
A yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 7 ga watan uku, miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi cikin Alkur'ani kamar yadda muka saba a wannan albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na 155 ko 156, wanda jiya mun karanta ayan, ba mu fassara ayan ba. A alarama zai karanta mana ayan, sai mu fassara mu ci gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو تقولوا لو أن جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Allah Ubangiji ya ci gaba da cewa wannan Alƙur'ani da Allah Ubangiji ya saukar da su, marhaban gwani, marhaban. Wannan Alƙur'ani da Allah Ubangiji ya saukar da shi, ya saukar da shi ne don ya zama hujja. Kar mutane su ce ba a turo musu annabi ba, ba a turo musu manzo ba, ba a turo musu mai gargaɗi ba. Don haka Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan Alƙur'ani. Dama Annabi Musa da ya zo, gurin iya mutanensa aka turo shi. Annabi mani da abin da aka saukar wa Annabi Isa alaihi salam. Marhaban bikum Sheikh Madani dan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, muna maka maraba da zuwa. A dawo ta gaba sai ne, a dawo ta gaba da Allah. Marhaban bikum, marhaban bikum, marhaban bikum sayyidi. Saboda haka imani da waɗannan, da to imani da abin da aka saukar wa Annabi Musa ya zamo dole ga wato su yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Isa. Mutanen Annabi Musa ya zamo dole su yi imani da abin da aka saukar wa mutanen Annabi Isa. Amma su mutanen Annabi Isa sun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Musa, amma su kuma mutanen Annabi Musa masu Attaura sun karyata, Yahudawa kenan. Qauma Isa amaltumu qauma Musa billazi amalatkumul hunafa. Al'umman Annabi sun yi imani da dukkanin littattafai. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Saboda haka Allah ya ce wannan littafin hujja ne ga kowa da kowa. Annabi Musa a iya jama'an shi aka tura shi, Annabi Isa ma haka, amma Annabi Muhammad an tura shi zuwa ga halittu ga baki ɗaya. Allah ya ce to an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatin ala ta'ifatayn min qablina. Allah ya saukar da wannan littafin ne dan kar ku ce an saukar da littafi ne ma wanda suke jama'a guda biyu gabaninku, mutanen Annabi Musa kenan da mutanen Annabi Isa. Kan Larabawa su ce ai ba masu aka saukar da littafi ba, dan haka Allah ya saukar musu da Qur'ani.
Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, kuma kar su ce su ba su iya karatun Yahudu ba, ba su iya karatun Nasara ba, ba su jin yarensu, don haka Allah sai ya saukar musu Alkur'ani da yarensu na Larabci. Allah ya ci gaba da cewa au taqulu laula unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum. Ko kuma su ce Allah ya saukar da Qur'ani ne don ya zama hujja, kada su ce da a ce an saukar mana da littafi da mun zamo mafi shiryuwa daga su waɗancan wanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara kenan. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum. Allah ya ce to ga hujja, ga littafi ya zo muku daga gurin Ubangijinku, wa hudan, wannan littafin shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahma ne. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha. Babu wanda ya fi zalunci kaman wanda yake ƙaryata ayoyin Allah, yake bijirewa ma abin da Allah Ubangiji ya saukar na ayoyi. Sanajzil lazina yazdifuna an ayatina su'al azabi, da mu saka ma wanda suke bijirewa ma ayoyinmu da mummunan azaba, bima kanu yazdifun, da abin da suke bijirewa da shi, to da mu musu azaba gwargwadon abin da suka yi na bijirewa ma ayoyin Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya saukar da shi a Alƙur'ani hujja ne ga wanda aka saukar masa ƙur'ani ɗin, hujja ne ga wanda aka turo masa da wannan ayoyin. Shi yasa yana daga cikin dalilin da zai sa Allah Ubangiji ya hukunta ya azabtar da wanda bai yi imani ba, ya zamo saƙon Annabi Muhammadu ya isa masa, amma kuma bayan saƙon ya isa masa sai ya bujire ya ƙi yin imani. To wannan saƙon ya riga ya isa masa, baya da wani uzuri, don haka ya zama mukallaf, ya zama mukallaf. Allah ya ɗaura mishi nauyin ya yi imani da wannan littafin, ya bi wannan littafin, ya yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ma mushrikan Makka sun koyi salon magana irin na Yahudawa, saboda Yahudawan sukan zo suna jefa musu maganganu gwargwadon yadda da su kawo ƙalubale ko su ƙalubalanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mushrikai suka ce, mu ba mu aka saukar da littafi ba, da mu aka saukar da mun yi imani. Allah sai ya ce, to ai yanzu mun saukar muku da littafin dan kar ku ce ba ku aka saukar din ba. Mushrikai suka ce, da mu aka saukar da littafi da mun fi zamowa shiryayyu fiye da Yahudu da Nasara. Allah ya ce, to ga littafin ya zo muku, wanda a wannan littafin da ya zo muku daga Ubangijinku akwai shiriya da akwai rahma daga gurin Allah. Babu wanda ya fi zalunci kuma kaman wanda ya ƙaryata ayoyin Allah lokacin da Allah Ubangiji ya turo manzanni kuma ya bijire ma ayoyin. Da mu saka ma waɗanda suke bijire ma ayoyin Allah da mummunan azaba da abin da suke yi na bijirewa. Hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Hal yanzuruna illa an tatiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Qul intaziru inna muntazirun. Allah Ubangiji ya ce, to me suke jira da ba su yi imani ba? Hal yanzuruna, shin suna dako ne ba za su yi imani ba, illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, sai mala'iku sun zo ɗaukar ransu, sai ranar mutuwa kenan da su fara kuka suna ce a mayar da su su yi aiki mai kyau, a ba su dama su yi imani. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, koko suna jira ne sai shashin ayoyin Ubangiji ya zo musu, ma'ana alamomin alkiyama Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai alamomin da idan suka bayyana su ne alamomin mafi girma na alamomin kiyamus sa'a. To ba za su yi imani ba sai waɗannan ayoyin sun zo. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranan da shashin ayoyin Ubangijinka dai zo. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, shin ba za su yi imani ba suna jira sai mala'ikun mutuwa sun zo ɗaukar ransu? Aw ya atiya rabbuka, ko Ubangijinka ya turo al'amarinsa? Nan wajen Ahlus sunnati wal jama'a idan suka fassara wannan, suna fassara shi da abin da zai kore ma Allah subhanahu wa ta'ala sifa irin na halittu, saboda shi Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-ityan sifa ne irin na mutane. Idan aka ce itiyan, mutum ya taso daga wani waje ya zo wani waje. To Allah Ubangiji idan an ce masa ata ko ja'a, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, to Ahlus sunnati wal jama'a sai su ce wa ja'a amru rabbika, al'amarin Ubangiji ne ya zo. Amma Allah Ubangiji ya tsarkaka ya taso daga wani waje ya zo wani waje, saboda shi baya da zamani, baya da waje, baya da ardi, baya da jiha, baya da tahayizi. Dukkanin halittu gaba ɗaya Allah ya wadata ga barinsu. Yanda yake kafin ya halicci sama da ƙasa haka yake har yanzu. Don haka Allah Ubangiji ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran, Allah ya wadata. Don haka Ahlus sunnati wal jama'a daga kalaf sukan yi tawili ne, daga salaf kuma cikin sahabbai sai su ce tafsirin ayan shine karatun ayan. Daga baya kuma sai aka samu waɗanda suke yin tawili saboda toshe zari'an da da a sifanta Ubangiji da sifofin halittu wanda Allah ya buwa ya gabarin haka. Aw ya atiya rabbuka, ko al'amarin Ubangijinka ya zo, shine kamar misalin hadisin nuzul da manzon Allah ya ce Allah Ubangiji yana sakowa sulusin dare. To malaman Ahlus sunna ba su ce yana sakowa, sai su ce rahamansa ce take sakowa. Saboda idan an ce yana sakowa kamar yana wani waje kenan, in ya sako kuma ya taso ya zo wani waje kenan. Idan kuma aka ce yana sakowa, wajen da yake ya fi shi girma kenan, don haka sai ya tashi. To don haka shi Allah ba jauhari ba ne, ba ardi ba ne, ba haske ba ne, shi dai Allah haka nan yake, babu abin da yake kama da Allah tabaraka ta'ala. Don ko Allahu nuru samawati wal ardi da kaji Allah ya ce shine hasken sammai da kasai, ba wai nuru ba ne da irin wannan hasken da mutum yake ganin wani abu mai haske. Haske halitta ne. Shi Allah Ubangiji shine ya haska sama da ƙasa, saboda ba dan haskensa ba, ba dan tajallinsa ba, da bara a ga sama ba, da bara a ga ƙasa ba, da bara a ga halittu gaba ɗaya ba. Alkaunu kulluhu zulmatun wa inna ma anarahu zuhurul haqqi fihi, wa man ra'a alkauna wa lam yashhadhu qablahu aw ba'dahu faqad a'wazahu wujudul anwar wa hujiba anhu shumusul ma'arif bi suhbil asar. Halittu dukansu duhu ne, abin da ya bayyana su aka gansu shine samuwan Allah a cikinsu. Shi yasa Allah shine hasken rana, shine hasken wata, ba ma rana da wata ba, da ni da kai da can da nan gaba ɗaya Allah Ubangiji bayyanansa ne ya bayyanar da mu. Shi yasa gaba ɗaya halittu asarullahi ne, gurabe ne na Allah tabaraka ta'ala. Aw ya atiya rabbuka, ko Ubangijinka, al'amarin Ubangijinka ya zo. Aw ya atiya ba'du ayati rabbika, ko shashin ayoyin Ubangijinka ya zo. Su ne waɗannan ayoyin na alamomin tashin alkiyama. Akwai alamomin tashin kiyama ashratu sa'a manya-manya, akwai kuma ayoyin ashratu sa'a ƙanana. Ma'ana akwai waɗanda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga lokacin alamun kiyama ya fara, alamatu sa'a suka fara. Akwai abubuwa daban-daban wanda manzon Allah, amma akwai guda 10 wanda manzon Allah ya haɗa su guri guda, ya ce idan an ga kaza, idan an ga kaza, idan an ga kaza, idan an ga kaza, duka wannan yana nuni ne zuwa ga alamun alkiyama. Daga ciki da akwai hadisin nan na Sayyidina Umar Ibn al-Khattab da ya tambayi manzon Allah ya ce wa akhbirni anis sa'a, ka bani labari dangane da alkiyama. Ya ce mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambaya sani ba. Sai ce to ka bar labarin alamominta. Sai ya ce an talidal amatu rabbataha, Wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-shahi yatatawaluna fil bunyani. Yana daga alamomin alkiyama kuyanga ta haifi uwar gijiyanta, ma'ana wanda su ne shugabanni su dawo su ake shugabanta, ‘ya'yan bayi su zama su ne shugabanni. Wasu sun yi tawilin an talidal amatu rabbataha da haka, ko kuma ka ga wani wanda makaskanci ne ko mai gadi ne ko 'ya'yan waɗanda suke gadi suke wahala, wata rana kuma su zo su zamo su ne manya, 'ya'yan manyan su ne a ƙasa. Duk an suranta shi da haka. Ko kuma ya zamanto yadda Larabawa su suke shugabantan al'umma, a samu al'a'ajim wanda ba Larabawa ba su zamanto suna shugabantan al'umma, ko kuma kamar yadda yanzu misali yadda sufafawa ya zamanto yana hannun wasu ƙasƙantattun bayi ne. A ce maka da akwai United States America, da akwai Russia, da akwai China, da akwai Korea, da akwai Faransa. Wannan ai su ne sufafawa ɗin ko? Da ka lura ka ga duk ƙasashen ba ƙasashen musulmi ba ne. Amma akwai lokacin da addinin Musulunci ya zamanto shi yake juya duniya na tsawon shekara 800. 800, sai da aka samu usur guda shida. Bayan a karyewan daular Banu Umayya, Abbasiyawa suka ci gaba da shugabanci. Banu Umayya sai ya zama sun watsu, sun fatsama a duniya saboda guje-gujen guduwa. Wasu suka ƙarƙashin Abdurrahman Dakhili, Musa ibn Nusayr, wato suka jagoranci buɗe a ƙasan Turai, wanda Musulunci ya tafi Europe a lokacin, ya tafi can Spain, saboda sun tafi har wajen Maghrib, Morocco. To tsakanin Morocco da abin da ya shafi Europe, abin da ya raba su kawai teku ne, ruwa ne ya raba su kawai. Suka tsallake teku, suka je suka yada Musulunci, suka yi yaƙi. Akwai wani sarki azzalimi sunansa Luzairi, suka yaƙe shi. Musulunci ya kafa mamlaka a nan Europe, ƙasan Turai. A nan aka samu manya-manyan malaman Musulunci irin su Ibnu Sina ɗin nan da daka ji ana cewa, irin su Ibnu Rushd ɗin nan, irin su Al'imamul Qurtubi da makamantan wasu manya-manyan malamai falasifa wanda suka san falsafa, da malaman physics, da malaman tib, da malaman handasa. Suka je suka fitar da wani adabi da wani sabon wato al'umma ta Musulunci mai ilimin falsafa, mai ilimin wato engineering, mai ilimin physics, mai ilimin astronomy, wanda har a yanzu an samu tajdidi cikin ilimin falsafa ma, wanda tun alfilosoful Yunan Aristotle babu wannan ilimin. Amma saboda wannan wato shigowar addinin Musulunci da yadda aka samu waɗannan manya-manyan malamai, aka samu ilimi da yawa, aka yi library da duk duniya babu kamar wannan library. Irin Al'imamul Qurtubi mai Aljami'u li Ahkamil Qur'an, duk su ma duk mutanen Spain ne. To nan Musulunci ya jagoranci har lokacin da daular ta karye. Bayan daular ta karye, an zo an sake samun Uthman Empire, wanda su ma suka jagoranci duniya, suka fi kowa ƙarfi a duniya. Amma yanzu kuma idan ka lura, za ka ga Allah Ubangiji cikin hikimansa da al'amarinsa, wanda shi yake juya komai, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Yau gashi su waɗannan Turawan su ne kuma suke juya duniyan, sai abin da suka ga dama, sai wainan da suka toya, sai abin da suke so shi za a yi. Ba wata wanda take ta isa ta ɗaga yatsa ma waɗannan, sai dai yanzu ƙasan Iran da Allah Ubangiji ya bata nasara, take abin da take yi, wadda ake nuna mata yatsa saboda gaba da Musulunci, ba wai don wani abu ba. Manzon Allah kuma ya ce a wani hadisi, wallazi nafsi biyadihi ma rafa Allahu shay'an fil ardi illa wada'ahu. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba wani abin da Allah zai ɗaga shi sai Allah ya sako da wannan abin, ko ina abin ya je, ko ya kai tauraruwan Surayya, in dai tashi yayi daga ƙasa ya tashi, sai ya dawo ƙasa.
Mal mar'u illa ibn sara wala wirtaka ufqa as-sama'i bi sullamin lam yakhludi, inji Alusi cikin Daliyan Ibnu Nasir, ya ce ba wani mutum sai wannan mutumin ya dawo ƙasa, suke kaza suke kaza, wanda shi ma duk wannan alamomin duka sun bayyana. Kuma daga ciki da akwai yawan fitintunu da kashe-kashe. Za Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ya zo da a samu kashe-kashe da fitintunu da rigingimu da yaƙe-yaƙe, wanda wannan ma zahira ne da ba sai an yi sharhi ba, kowa ya san halin da duniyan nan take ciki. Ba ma sai an je duniyan ba, ƙasan kama da kake ciki ka kalle ta, za ka ga rigingimun da suke ciki na kashe-kashe ya shige tunanin ɗan adam. To ka zo ka sake kallon duniyan gaba ɗaya, wanda a yanzu halin da ake ciki ana yanayi ne wanda mutane suna hasashen yaƙin duniya ne na uku. Sannan da akwai yaɗuwan saɓan Allah, yana daga cikin alamomin alkiyama wanda manzon Allah ya faɗa, intisharul ma'asi, yaɗuwan saɓan Allah, wanda ina tsammanin a karatun da muka yi jiya ko shekaran jiya mun faɗi ma alamomin da manzon Allah ya faɗa, ya ce idan an ga al'umma da wannan alamomin to kawai wannan al'umman ta sadakar, ba da a taɓa samun wani rana mai daɗi ba har sai Mahadi ya bayyana. Ma'ana dole gobe zai fi yau muni, jibi zai fi gobe muni, haka abin zai yi ta tafiya. Daga cikin alamomin manzon Allah ya ce idan ka ga malamai suna bin 'yan siyasa, suna neman duniya, suna rigima akan duniya, sun zama 'yan duniya, to kawai a lokacin dai sai dai a jira bayyanan Mahadi kawai. Amma kullum al'amari taɓarɓarewa zai na yi, taɓarɓarewa zai na yi, taɓarɓarewa zai na yi. Kuma idan muka lura da mu ga muna rayuwa ne a wannan yanayin a wannan zamani. Sannan kuma akwai ɗauke ilimi, zuwa su yi ta mutuwa, su yi ta mutuwa. To da haka ne ilimi zai tafi. Fayattakizu nasu ru'asa a juhalan, shikenan sai a riƙe jahilai ana tambayan su, suna ba da fatawa da rashin ilimi da jahilci, sun bata sun batar. To wannan ma har a yanzu idan muka lura za mu ga a wannan zamanin muke rayuwa. Ainihin manya-manyan malamai bayan Allah, waliyan Allah, zaɓaɓɓu, wanda in ka gansu ma za ka tuna Allah. In suka zo gurin wa'azi ba ma sai sun yi magana ba, gyaran muryarsu kawai dai sa ka ji kawai gashi nan kawai kamar kana ganin wuta da aljanna, saboda tsoron Allahnsu da kusancinsu da Allah. In ka gansu kawai za ka tuna da Allah. Ni dai yanzu dai shekaru na nawa ne gaba ɗaya? Shekaru na dai gaba ɗaya idan aka ce 30, to ɗan kaɗan za a ƙara akan 30, ɗan kaɗan za a ƙara akan 30. Amma zan iya lissafo malaman da na san masu tsoron Allah wanda tun da suka mutu sun tafi kenan, kuma sun tafi nan bara a sake samun su ba, al'umman ta rasa su kenan. Dan iya lissafo sama da guda 20 masu tsoron Allah gaske. Ni fada a ta anguwanmu can, anguwan Makaku, malamai iri-iri masu ilimi, wanda duk littafin da ka je gabansu sai sun karantar da kai, in dai abin da ya shafi fiqhu ne da furu'a da lugha, to wallahi sun karantar da kai. Shehi shi ya tura Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya tura Malam Ahmad da Dr. Bashir. Akwai wani malami a anguwan Makafi sunansa Malam Aminu Jibril, almajirin Malam na iya Zaria ne. Ni ma na yi karatu a gaban shi, amma na san ina cikin ƙanana yara sosai wanda a lokacin suke karatu a gaban shi. Manya-manya ne ake zuwa ake karatu a gaban shi. To Dr. Bashir ya yi karatu a gurinsa, Sheikh Ahmad bayan ya dawo daga Masar ya yi karatu a gurinsa. Yana da ɗan uwa Baba Malam, yana da akwai sauran malamai can gidan Malam Hassan Dajin, shi ma da akwai wani wanda shi ma yana karatu a gurin Malam Aminu, ba sunansa ne kuwa? Ga su nan a wannan eriyan dai malamai da yawa wanda ilimi ne kawai, ilimin Allah, ilimin manzan Allah, ilimin tsoron Allah. Idan ka je Shekal ga irin su yayan makaranta, ga irin gidan su gidan Malam Tukur nan Yakubu Wanka, ainihin baban Malam Mahmud sunan shi Tukur ne, a gidan Malam Tukur ake cewa gidan. Can idan ka je bakin kasuwan Santaral ga gidan Baba Karami. Can idan ka tafi can hanyar, in ka tafi can Jahun ga Sheikh Abdulkadir Musa Jahu, baban su Dr. Safiu da Dr. Muchaba, Professor Safiu da Professor da Dr. Muchaba. Idan ka sake zuwa da ka samu Malam Liman Mahmud, wanda Malam Liman Mahmud Sheikh Dahir ya yi karatu a gabansa.
لا إله إلا الله.
Sheikh Abdulkadir Zaria ya yi karatu a gurin shi. Idan ka sake bugawa ta bakin kura, da ka samu Sheikh Aminu Amiru Lauliya, idan ka samu Malam Barau. Idan ka sake bugawa ta doya, da ka samu Malam Ali Tsafe. In ka sake gaba, da ka sake samun gidan su Sheikh Kabiru Al'arabi. Yau dukka waɗannan gidajen sai dai wato khalifofi, Allah ya saka musu da alheri, suna iya ƙoƙarinsu, amma kusan waɗannan shehunan sun tafi da 95% na abin da suke amfanar da al'umma da shi. To wannan ai ba ƙaramin fitina ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma malaman ma yanzu, malamai masu ilimin ba su ne ake itibarinsu a matsayin malamai ba, kawai wasu ne ake itibarinsu. Yanzu ni ana gani na ni malami ne, wai haka ake gani, wai ni malami ne, sai dai a rashin malamai. Amma ai babu kanda za a je a ɗauko ni a ajiye ni a ce na tsaya na yi defending ɗin sunan malanta. Idan na tashi na tsaya a lokacin ko za a ce na koma na zauna, da bulala ma da a zane. Saboda ilimi ya wuce ilimi, ba wai abubuwa ba ne da ake ganin sa sama sama hakan nan. To amma zamani ne ya zo har wai mu da a ce wai da mu zo mu zauna mu yi wa'azi ko mu abun nan. To Allah mun tuba, Allah mun tuba. In ba dan da izinin manya ba kam, to da al'amarin ya girma. Allah ya kare mu. Yana daga cikin halin da alamomin tashin alkiyama, tafiyan malamai da kuma tafiyan ilimi. Haka shi ma yana daga ciki yawan maza, yawan mata da karantan maza. A da maza sun fi yawa, mata ne yan kaɗan, amma yanzu kuma mata sun fi yawa. Yanzu mata ma idan da ka auri mata 200 ma, mata ba za su kare ba. In kowa dai auri 200 ba za su kare ba, suna nan da yawa. To wannan duk yana daga cikin ashratu sa'a. Sannan yana daga ciki kusantan kasuwanni, kaga kasuwa a nan, kasuwa a can, kasuwa a can, duk yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. To amma da akwai wato alamomin tashin alkiyama manya-manya wanda manzon Allah ya ambace su. Daga ciki da akwai bayyanan mahadi, wanda wannan mahadin jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, daga zuri'an manzon Allah zai fito. Akwai bayyanan Masihu Dajjal, bayyanan Dujal. Duk da na ji Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi yana cewa Dujal wato akwai makaminsa, akwai zatinsa. Makaminsa shine ayyukan Dujal ɗin idan suka riga suka bayyana, to a gurin wasu malamai ana auna cewa kawai Dujal ya bayyana ne. Ayyukansa da irin abubuwan da zai na yi na halakar da mutane da batar da mutane, wanda har wasu ma suna nuna wasu abubuwa suna ce wannan abun su ne Dujal. To akwai kuma zatinsa shi kansa. To bayyanan Dujal wanda zai zo ya ce a yi ruwa a yi, ya ce ruwa ta tsaya ta tsaya, ya ce wane ya mutu ya mutu, ya ce tashi ya tashi, duka manzon Allah ya ce yana daga cikin ashratu sa'a, alamomin tashin alkiyama. Sannan da akwai sakowan Annabi Isa. Mun san Annabi Isa dama ba mutuwa yayi ba, ɗauke shi aka yi, Allah ya tafi da shi sama. To dai sako ya dawo, kuma shine dai kashe Dujal ɗin. To shi ma yana cikin alamomin tashin alkiyama. Sannan da akwai fitowan Ya'ajuju da Ma'ajuj, bayyanan Yajuju da Majuju. Dama mun ji a cikin Suratul Kahfi Allah ya faɗa mana Yajuju da Majuju da yanda Zulkarnaini ya gina wani katangan da ya katangance su gabarin duniya wanda mutane suke rayuwa a ciki. To akwai lokacin da wannan Yajuju da Majujun da su bayyana. A nan ma abin da ya shafi Yajuju da Majuju, wasu suna ganin cewa Yajuju da Majuju ma sun bayyana. Wasu har suna cewa ma wato har wasu suna ce wato mutanen China da suka mamaye ko'ina kamar ma su ne, saboda sun fi kowa yawa a duniya. Wasu suna faɗan haka, wasu sun yi irin wannan kamar kiyasin, sun auna wannan abin sun faɗa gwargwadon ijtihadinsu. Wasu kuma sun ce a'a, ai wato waɗannan manzan Allah dama ya ce wato yana daga cikin alamomin tashin alkiyama ya zamanto ana yawan kai komo, ana zuwa. Idan wato alkiyama ya yi kusa, Ka'aba da haramin Makka zai ga yawan masu zuwa. Sai aka ce to ai waɗannan turawan da suka yi yawa suke ƙera abubuwan da ake wannan safaran da su zuwa wajen wato harami, shine yana daga cikin alamomin da manzon Allah ya yi nuni da shi. Kuma idan aka lura har yanzu cewa da aka yi Yajuju da Majuju da su mamaye komai, idan kuka lura kuka ga yanda yanzu yanda su wanda suke kiyasi ko suke ijtihadin cewa wato mutanen China wasu shashi Suna cikin wannan abin da ake nuni da Ya'juj da Ma'juj ɗin. Suka ce ai idan ka lura komai sun maimaye, duk wani nau'in sana'a, duk wani abin da ake yi na sana'a da abubuwa, babu kanda ba su maimaye sun shiga cikin wannan abin sun mamaye wannan abin ba. Hatta abin da ya shafi ɗinke-ɗinke, sake-sake, ƙere-ƙere, komai idan ka je da ka samu 'yan China sun fi yawa. To kaman wannan shine mamayan da aka ce da su yi. Sannan kuma da akwai wato kusufi ƙwaya uku. Manzan Allah da ya ce da a samu kusufi a yammacin duniya, da a samu kusufi a gabashin duniya, sannan kuma da a samu kusufi a Jaziratul Arab. To wannan ma wasu malamai sun ce an riga an yi wannan kusufi din. Sannan kuma da akwai hayaki, wanda wannan hayakin daga sama zai zamanto an wato wannan hayakin ya riga ya mamaye duniya ga baki ɗaya. Shi ma yana daga cikin alamomin alkiyama. Sannan akwai kurujud dabba, fitowan dabba. Akwai taguwa na Annabi Salihu wanda za ta dawo. Wannan taguwan za ta, duk wanda mumini ne za ta masa stamp a goshinsa akan cewa dan aljanna ne, dan wuta ma da ta masa stamp akan cewa dan wuta ne wannan. To duk shi ma yana cikin asharatu sa'a da aka faɗa, dawowan taguwan Annabi Salihu. Sai kuma wuta wanda za ta na kora mutane. Manzo Allah ya ce kafin alkiyama ya tsaya akwai lokacin da wuta shi zai yana ɗaukan mutane yana kai su gurare, ya ɗauke su ya kai su can, ya jira su in sun gama ya ɗauko su ya dawo da sunan, ya jira su sai sun gama. Wannan ma malamai sun ce an riga an yi wannan. Shine motoci da jirage waɗanda ake hawa wanda fetur ake saka musu kuma wuta ne, amma da a shiga ciki a kunna AC a ji sanyi, idan an je kuma da ta tsaya ta jira mutane in sun gama ta ɗauko su ta sake dawowa da su. Wannan duk sun ce kawai wannan sharaɗin ma ya riga ya abin nan. Annabi ya ce wuta, sahabbai a lokacin ba su san menene ma'anan wannan ba, a ce wuta shi dai ɗauki mutane ya kai su guri, wuta ya jira mutane ya dawo da su. Amma sai yanzu ake ijtihadin cewa ai ma'anan maganan manzon Allah shine waɗannan jiragen da da a samu din, da kuma motoci da abubuwan hawa wanda duk da man fetur da diesel da abin da ya shafi gas suke yin amfani, wanda suke ɗaukan mutane suke safara da su. Akwai kuma hadisin manzon Allah da ya ce alkiyama bare tsaya ba har sai hatta ta qarabal ba'idu wa takallama hadidu, har sai nesa ya kusato, har sai ƙarfe ya yi magana. To nan ma an ce ai yanzu tafiyan da za ka yi na wata ɗaya sai ka yi shi a awa 2. Tafiyan da za ka yi, kaga yanzu daga garin Makka zuwa Madina wata ɗaya Sayyidina Rasulullahi ya yi da shi da Sayyidina Abubakar suna tafiya. Amma a yanzu idan ka je ka hau tirin jirgin ƙasa a awa 2 za ka zo garin Makka daga Madina. A awa 2 za ka zo garin Makka. To kaga wannan shine kamar taqarubul ba'id din kenan. A'a, marhaban bikum, ahlan wa sahlan wa marhaban. Mun dada samun wani babban tagomashi din, Maulana Imam Hassan ibn Maulana Sheikh Tahir. Marhaban bikum, marhaban bikum, sharraftumuna, sharraftumuna Maulana, sharraftumuna, alhamdulillah. Mun daɗa samun wani babban tagomashin, ɗan uwa Sidna Hassanunku, wato mataki bayan mataki. Sahabbai suka ce Yahudu da Nasara kenan kake nufi? Annabi ya ce faman, waye idan ba su ba? To yana daga cikin alamomin yanda mutane, alamomin alkiyama, yanda mutane da suna kwaikwayon Yahudawa, suna kwaikwayon Nasara, suna tafiya akan tafarkinsu, ya zamo babu yadda mutane da ka ga sun fuskanta fiye da abin da za su samu na umarni ko na wani abu na jin daɗin rayuwa ko na wani abu da ya shafi Yahudawa. To wannan duka yana daga cikin asharatu sa'a wanda duka kusan mun karanta mafi yawa daga cikinsu. To hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, shin ba za su yi imani ba suna dakon sai mala'ikun ɗaukar rai sun zo, aw ya'tiya rabbuka, ko Ubangijinka ya turo al'amarinsa, ma'ana azaban Allah ya zo, aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ko kuma shashin ayoyin Ubangijinka sun zo. Shine abubuwan waɗannan ashratu sa'a ɗin. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, ranan da shashin ayoyin Ubangijinka na abin da ya shafi ashratu sa'a da su zo su bayyana, la yanfa'u nafsan imanuha, babu wata rai wanda imaninta zai amfane ta, Lam takun amanat min qablu, wanda bata zamo ta yi imani gabanin wannan lokacin ba. Shine aka ce abin da ya shafi dulu'u shamsi min al-maghribi kenan, bullowan rana daga mafaɗanta. Malamai suka ce bullowar rana daga mafaɗanta, ai lokacin da Annabi Ibrahim ya yi wato munazara da Namarud, alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Annabi Ibrahim da yayi wato munazara, jayayya da shi da Namaruz. Namaruz ya ce ina kashewa ina rayawa. Sai Annabi Ibrahim ya ce to kaman ya kana kashewa kana rayawa? Sai ya ce ai gawa ne a yanka shi a kashe shi. Take aka kashe wani ya mutu. Sai ya ce wani kuma ya tafi, kaman an ɗibo wasu mutum biyu ne daga fursuna. Sai ya ce ɗaya ya raya shi, ɗaya kuma ya kashe shi. Ya ce a'a, to ai ba haka za a yi ba. Abin da za a yi ka tabbatar mana kai Allah ne shine ka bullo mana da rana ta mafaɗanta. To shine Allah ya ce fa buhital lazi kafar. To daga malahida da qaramita mulhidai sai suka ce to ai shi bullowar rana ta mafaɗanta abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa Allah ya saka wannan daga cikin ayoyi na ashratus sa'a, domin Allah yana da ikon yayi hakan. Sai Allah ya bullo da rana ta mafaɗanta, amma daga ranan da rana ta fito ta mafaɗanta, to lokacin fa duk wanda bai yi imani ba, to ko da ya yi imani, imaninsa ba dai masa amfani ba. Amma idan mutum musulmi ne yana saɓan Allah sai ya tuba, ko da bayan rana ta fito ta mafaɗanta, Allah zai iya karɓan tubansa. Amma mutum bai yi imani ba har rana ta fito ta mafaɗanta, to ko da ya zo ya yi imani, imanin nasa ba zai amfane shi ba. A wannan shine abin da yake cikin yake rubuce ma a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce Allah Ubangiji yana karɓan tuban bawa in dai rana bata fito ta mafaɗanta ba, ma'ana tuba na shiga musulunci kenan. Na ji ƙarƙashin wannan ayan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce idan dai tuba ne na musulmi mumini yana aikata wani laifi ya nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta masa. Amma tuban mutum ya zamo yana mushriki, yana shirka, yana kafirci, lokacin da ya ga wannan ayan sai ya ce zai yi imani, to Allah ba zai karɓi imanin nasa ba. Haka wani hadisin manzon Allah, Allah ya ce qul intaziru, ku saurara ku jira, tunda kun ki yin imanin to ku jira, inna muntazirun, mu ɗin nan wato muna tsimayen ku, lokacin da azaban zai zo ba za ku iya tora wannan azaban ba. Allah ya kare mu. Na'am.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. Allah Ubangiji ya ce, Innal ladhina farraqu dinahum, lallai waɗanda suka rarraba addininsu. Sayyiduna Ali ya karanta shi da faraqu dinahum, wanda suka bar addininsu, Yahudu da Nasara kenan a wannan fassara. Amma farraqu ala wazni fa'ala fa'alu, wato wanda suka rarraba addininsu suka mayar da shi ƙungiya ƙungiya, kamar yadda aka samu waɗannan ɓatattun ƙungiyoyi da suka yi ta bulbulowa bayan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ina ga a karatun jiya mun yi bayanin abin da ya shafi waɗannan ƙungiyoyin da asalin yadda ƙungiyoyin suka fara. To waɗanda suka rarraba addininsu suka zamo shi'an, jama'a jama'a. To dama Allah Ubangiji ya faɗa mana wa atasimu billahi jami'an wala tafarraqu shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. To wannan tafrika din, rabuwa din, abu ne wanda yana da fitintunu masu yawa Wanda duk lokacin da jama'a suka rarrabe suka zama ƙungiya ƙungiya, to a lokacin su saurari fitinan da Allah Ubangiji zai jarrabe su da shi. Wanda yanzu yana daga cikin abubuwan da al'ummar musulmi suke fuskanta na gasu nan suna da yawa, amma kuma yawan su taron tsintsiya ne babu ɗauri. Wannan rarrabuwa ɗin yanda aka samu wanda suka zo suka rarraba al'ummar musulmi, suka jawo kafirtarwa tsakanin musulmi da abubuwan da ya shafi wannan. Allah ya ce to ka faɗa musu ya Rasulullah, innal ladhina farraqu dinahum, lallai waɗanda suka rarraba addininsu, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, baka tare da su cikin komai.
Na'am.
Innama amruhum ila Allah, al'amarinsu yana ga Allah, summa yunabbi'uhum, sai ya ba su labari bima kanu yaf'aluna, da abin da suka kasance suna aikatawa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudu sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72.
Na'am.
Ya ce ni kuma al'umma na za ta kasu kashi 73, dukkansu sun halaka sai ƙwaya ɗaya wanda suke kan abin da nake ni da sahabbaina. To kusan mun yi magana akan malamai sun ce nan annabi da ya ce al'ummansa akwai al'umma a ummatul ijaba, akwai ummatul da'wa. Kuma wasu daga cikin malamai sun ce kula da as-sawadul a'zam, al'umma mafi yawa, bayan da za a yi a ce al'umma mafi yawa su zamanto 'yan wuta ne saboda rahman Allah Ubangiji. To ana nufin hadda wato ummatul da'wa wanda ba ma musulmi ba, dukka suna cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wato idan sun halaka wato ba su suna wuta ne, waɗanda kuma suke kan abin da manzon Allah yake kai su ne musulmai muminai wanda suka tsaya akan karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka yi riko da Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin lokaci yayi, kuma muna da babban bako a Maulana Saidi Imam Hassan ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Kafin ya zo Saidi Muhammadu Madani, shi ma muna tare da shi. To wannan zuwa ya zamo mana nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Dama ina ta dako ina ce to ban sani ba mate hazal wa'adu, amma kuma ba wanda aka yi ma waɗancan bane, wannan dai mate hazal wa'adu in kuntum muhibbin. To Allah ya saka da alheri Imam. Imam sai a ba mu wasu kalmomi da jan hankali. Zan dawo gurinka Imam da ya zauna a nan. Ai tashi na so na yi ka ɗaura, to amma bismillah Maulana, bismillah. Bismillah. Assalamu alaikum Maulana. Marhaban bikum.
Marhaba. An gama karatu, an gama magana. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Da farko ina miƙa gaisuwa ga Sheikh Junaid a wannan zawiya cikin wannan masallaci mai albarka da sauran 'yan uwana da muke nan tare da su, musamman ɗan uwana Sheikh Madani da ɗan uwana Gwani Atiku da duk sauran waɗanda suke nan wajen. Ina muku sallama gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ban zo don in ce wani abu ba, na zo kiltu lil khilli kama kalani. Na zo yanda mai makama yake faɗa cewa na auna masa shi ma yanda ya auna min ne.
Imamu.
Ina zaune wajen karatu sai na gan shi kaman an bullo da shi daga sama. To alhamdulillah, wannan yana gwada soyayya cikin Allah da kuma soyayyar da muka taso a gaban Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Wannan soyayya da take ta Allah, wacce ta haɗa mu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta haɗa mu a gaban Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi mata kulli irin nasa radiyallahu anhu. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu akan wannan aiki mai kyau, shine ci gaba da ayyukan da shehunanmu suke kai na koya da koyarwa, na karantawa da karantarwa akan wannan manhaji, shine manhaji na ilimi, manhaji na zikiri, wanda kuma su ne raka'iz na ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ɗariƙatuna ɗariƙatu zikirin wa fikrin. Wannan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cewa ɗariƙa ce ta zikiri kuma ɗariƙa ce ta tunani. Tunani ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Wat tafakkuru fi khalqis samawati wal ard la yata'atta, ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai da ilimi, sai da karatu, koyan karatu da karantar da karatu. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Gashi nan dai wannan munasaba na zo na tarar ana magana akan ashratus sa'a, wanda duka cikin alamu da suke gwadawa wanda suke tabbatar da gaskiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yace an yi kusa da al'ummatayya na kafirci na duniya za su yi gamayya, su yi taro, su yi gangami akan taron al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai annabi ya sifanta abun kamar taro ne na gayya, yadda waɗanda za su zauna a tara abinci akan tire, jama'a wannan na kiran wani, bismillah, bismillah, zai ishe mu, bismillah, kai ma zo, kai ma zo, kai ma zo. Ana kiran juna a zo a taro akan wannan tire ɗin da aka tara abinci a kai. Annabi sai ya sifanta shi da haka, kamata da al'akalatu ila qasatiha, kamar yadda masu cin abinci a tire suke kiran juna, suna kiran juna, bismillah, bismillah, a zo a ci. To da annabi ya faɗi wannan magana sai ya zama magana ne mai hatsari, mai razanarwa ƙwarai da gaske ga sahabbai, musamman waɗanda suke sauraron shi. Sai suka taimake mu su, sai suka yi tambayar da ya kamata a ce mu ne za mu yi ta da mun tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ba su dacewa, sai suka hutar da mu, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya tambaye shi yake cewa, wa min qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullahi, al'ummatayya za su yi gangami a kanmu, su yi kiranye junansu a kanmu, saboda a wannan lokacin mu 'yan kaɗan ne ko yaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la, bal antum yawma idhin kathir. A wannan lokacin kuna nan al'umma da yawa, ba kamar yanzu ba. Dan lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wannan magana, ana irga sahabbai da dubu kaza ne, ba kamar yanzu yadda ake irga musulmi da miliyan kaza ba. Lokacin da dubu kaza ake irga sahabbai, ko da ya tafi ya bar duniya, abin da ya bari na sahabbansa sallallahu alaihi wasallam mutum 100,000 da wani abu ne da 'yan kaɗan, waɗanda suka taru ya tara su a hajjatul wada, aka yi Fathu Makka da su. Mutum gaba ɗaya wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallame su a duniya, sahabbai mutum ba su wuce 100,000. To sai suka yi tsammanin kamar irin na wannan lokacin su ne. A to in dai al'ummatayyar duniya za su yi gangami a kanmu lokacin, dole ya zanto mu 'yan kaɗan ne kenan. Annabi ya ce musu, a ai abin mamaki, lokacin ku ninkin ba ninkin adadin da kuke kai ne yanzu. Kamar yanzu da kake irga mutanen musulmi a duniya, ƙalla kana irga 1.8 billion na musulmin duniya. Ma'ana in ka kasa musulmin duniya, in ka kasa population na duniya gida huɗu, musulmi za su ci kashi ɗaya. Mutum biliyan 8 yanzu ake irgawa a duniya gaba ɗaya. To kaga musulmi a cikin huɗu sun ci kashi ɗaya. Kaga ana da yawa kenan.
Mutum miliyan 2,000 ba kaɗan. To kaga muna da yawa. Annabi ya ce musu antum yawma idin kathir, sai ce walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Sai dai yawan naku na wannan lokacin yawa ne mara amfani, taro ne na yuyuyu jama'a. Taron yuyuyu shine taron shara. Sai annabi ya sifanta taron jama'an, gangamin jama'an musulmi da yawansu kamar yawan sharan da idan an yi ambaliya ruwa ya koro shi, zai koro karmami, zai koro ledoji, zai koro bola, duk abin da ruwan ya tarar na ambaliya ai kaga koro shi zai. Amma taron abun bai da wani amfani, ba wani abun da zai maka amfani dan ruwa ya koro, ya yi ambaliya ya koro wannan sharan, kai amfani mai zai maka? Babu.
Babu.
To sai annabi ya sifanta al'umma sai dai ya ɓata waje, sai dai ya kawo cunkushewan waje, sai dai ya ƙara lalata abin da da bai lalace ba ma watakila.
Sai dai ya ɓata waje.
Annabi ya ce walakinnakum gutha'un ka gutha'is sayl. Da annabi ya faɗi haka, sai har yanzu bai bari ya yi shiru ba, da magana sai ya ƙare. Sai ya gaya mana dalilai da asbab da suke janyo wannan ya zamto musulmi suna cikin wannan rauni da taron su kuma bai da wani amfani a duniya a wannan lokacin. Sai ya ce wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikum al-mahabata minkum. A lokacin Allah zai zare haiba da tsoronku a zukatan maƙiyanku na duniya. Kamar dai yanzu misali, musulmin duniya su ne masu arzikin duniya. In ka ɗauko duwalul Khalij, su ne yanzu ɗin nan. In duwalul Khalij kaɗai suka ce sun daina ba da fetur a duniya, kowa ya shiga uku, kuma ƙasashen musulmi ne. Duwalul Khalij ɗin nan su ne dai wanda suke da investment mafi ƙarfi a duniya yanzu misali, in ka tara su gaba ɗaya. Idan ka ɗauki Qatar, Qatar ita kaɗai tana da ihtiyati na gas na duniya, ita kaɗai ta tara shi. Kuma ina mai tabbatar maka population ɗin Qatar bai kai Bauchi ba balle Kano. Har yanzu population ɗinsu bai kai Bauchi ba, amma Allah ya tara musu wannan arzikin, ya zama abin da duniya take buƙata, reserve na gas na duniya yana nan a binne a wajensu a tare a cunkushe. A ga arzikin, amma kuma bai yi wa musulmi da musulunci amfani ba misali, bai ba wa musulmi ƙarfin da suke buƙata. Ga Saudiya, ga Kuwait, Iraq misali da sauransu. Sai zamto duka kuma har yanzu in ka gangaro, kamar yadda na faɗa, in ka gangaro Afirka, musamman West Africa, ƙasa misali irin na Najeriya wacce tana da adadi na musulmi mai yawan gaske, kuma ƙasa ce wacce ta tara arziki da yawa da yawan gaske. Bayan ana sa ta a jerin ƙasashen da suke da mai a duniya misali, tana daga cikin ƙasashe kuma waɗanda suke da natural resources wanda yawancin ƙasashen duniya ba su da shi, kuma za a iya irga ta a matsayin ƙasa ce ta musulunci misali, kamar irin su Malaysia, kamar irin su Indonesia, ƙasashen da musulmi ne amma ba Larabawa ba ne misali. To duka waɗannan ka haɗa su, su ne suke making arziki na duniya da abin da duniya take buƙata wanda za ta zai sustaining ɗinta a matsayinta na duniya. In harkan gold ne, in harkan baramai ne na ƙasa da sauransu, duk abin da ake yin technology ɗin nan da shi, duk daga ta nan wajen mu ake kwakulewa ana tafiya da su daga can. Ana gani kullum yanda ake mining ɗin abubuwa daga cikin ƙasa wanda babu a inda suke sai a nan. To amma duka wannan bai sa wannan ƙasashen sun yi ƙarfi yadda idan Amerika ko ɗaya daga cikin ƙasashen kafirci ta yi barazana wa ƙasar musulunci, a samu ƙasashen musuluncin ɗaya daga cikinsu ta ɗaga yatsa ta cewa Amerika wallahi baki isa ba. Wacce ta yi trying ta yi haka, ta ce wa Amerika wallahi baki isa ba, ba zan tsuguna miki in yi miki ruku'u yadda sauran ƙasashen musulmi suka yi ba. Kaga dai yanzu yadda ake mata cin kashi. Ƙasa ce wacce ta ce ita abin da za ta yi amfani da shi shine a dastur ɗinta, constitution ɗinta shine abin da za ta yi amfani da shi shine Alƙur'ani da addinin musulunci misali. Laifinta ta ce ita jumhuriya ce islamiyya misali. Laifinta ta ce abin da za ta yi Za ta yi fahimtanta da za ta yi shine musulunci misali, jagorancin da za ta yi shine irin tsari na musulunci misali. To kaga yau yadda ake yi da ita. Kuma abin da zai baka bakin ciki shine wasu daga cikin musulmi suna ganin cewa wannan abin da yake faruwa ai ba ruwansu da shi. Iran, wani yana ce maka Iran ba ma ƙasar musulunci ba ce, da ita da ƙasar Yahudawa da Amerikan duka abu ɗaya ne. Wannan wani irin lalacewa ne musulmi suka yi, wanda common mutum, wannan is a common sense a kwakwalwar kowane musulmi yanzu, inda yana da rai a cikinsa, ya san cewa wannan abin da ake yi tamhidi ne na kakkarya ƙasashen musulunci gaba ɗaya, musamman na Middle East. In ba haka ba, lokacin da Amurka ta zo ta fara shirye-shiryenta, kaga ya duka ƙasashen da suke kewaye da Iran a Middle East, a nan ta je ta kafa military bases ɗin ta, sansanin yaƙi da makamai, a nan ake jibge jiragen yaƙi, a nan ake jibge makamai da sauransu. Laifin Iran shine Iran da Amurka ta yi ta haɗa ta yi joining Isra'ila misali, ta kai wa Iran hari. Laifin Iran shine ita kuma ta je ta wargaza waɗannan military bases ɗin da suke Bahrain, Kuwait, suke Iraki, suke Qatar da sauran waɗannan da Saudiya. Wai sai mutum ya ce maka wai Iran tana kai hari daular musulunci, me yasa ba ta kai Amerika ba? Ka rasa wani irin tunani ne wannan. Ya za a yi ƙasashen kafirai arna su zo su kafa sansani, daga nan ake harba duk wani abin da za a harba na makami ya je ƙasan musulmi ya kashe su? Misali Falasɗin, wayanda suke rayuwa a garin shekara da shekaru, kullum kashe su ake, kuma daga wannan yankin abun yake faruwa da support ɗinsu da komai. Sai dai an kashe na kashewa, an fasa na fasawa, an rusa na rusawa, sai su zo su taru, sai a tara wasu miliyoyin kuɗi na daloli, a ce i'adat i'mar Gaza, abinda za a tara dan a sake gina Gaza da shi, wanda an jima kuma Yahudawan za su sake rusawa, su Larabawan su sake tara musu kuɗi misali. Last ziyaran da Trump ya kawo Middle East, abinda Saudiya kadai ta haɗa masa na investment ya kai $1 trillion, triliyan 1 na dala, abinda ba a taɓa yi a tarihi ba. Kuma duka waɗannan kuɗaɗe ne wanda za a amfani da su don a kakkarya musulmi da musulunci.
Ba a nan ba, ba a yanda za a samu.
Ba inda za ka samu wannan kuɗin. Trump bai taɓa mafarkin zai samu wannan kuɗin a ko'ina a duniya ba sai da ya zo wajensu. Kar ka manta ya je Qatar, shugaban Qatar ya ba su kyautan jirgi wanda sai da aka yi customizing ɗin shi, aka yi komai, sannan ko da investment ɗin $400 million in ban manta ba, banda sauran ƙasashen Larabawa. To kaga Annabi yake gaya mana a nan cewa Allah zai zare abin da yake na haibanku da kwarjininku da tsoronku daga zukatan makiyanku. Mu kuma ba me zai faru da mu? Ya ce wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn. Ku kuma yanda Allah ya zare tsoro da haibanku a zuciyar makiyanku, ku kuma haka zai jefa muku alwahnu a zukatanku. Kalman wahn da Larabci ma'anar shi addaf, rauni. Annabi yana magana da Larabawa ne waɗanda sun san me kalman wahn. Qala inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban, in ji Zakariya. Sun riga sun karanta wannan, sun sani. In aka ce wahana al'azmu minni, sun riga sun sani. Amma da yake sun san akwai wani abu a bayan wannan magana, sai da suka ƙara reconfirming daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, me kake wa mal wahn? Kamar ba su taɓa jin kalman ba, haka suka tambaya annabi. Ya Rasulullah, me kake nufi da wahn? In dai wahanin da muka sani ne, to ba shine zai janyo mana wannan matsala ba. Dole akwai wani wahanu da yake da wani ma'ana daban wanda ba mu sani ba, shi kake nufi. Annabi sai ya fassara musu me ma'anan alwahanu din a mafhumi irin na nubuwa na wajen shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan risalan ta isa musu, ta iso mana mu ma. Annabi ya ce musu ma'anan wahn shine hubbud dunya wa karahiyatul maut.
Allah Allah.
Hubbud dunya wa karahiyatul maut.
Son duniya na farko kenan, wa karahiyarsu. Su ne suka yi normalizing alaƙa da ƙasar da ta ƙwace ƙasar musulmi ta mai da shi ƙasanta, kuma bata daina kashe su ba har yau. Ta gwada musu cewa ai alaƙa da su alaƙa ne lafiyayye, alaƙa ne na zaman lafiya, wanda ba haka Ƙur'ani ya gaya mana ba, haka Alƙur'ani ya gwada mana ba. In ka koma cikin Suratul Tauba kana karantawa, Allah ya gwada mana yadda za mu ringa rayuwa da ahlul zimma, waɗanda muke rayuwa da su da akwai alƙawari tsakaninmu da su, kamar Ahlul kitabi misali. Allah ya gada mana cewa idan wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa'jiru hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Har ya zo inda zai ce mana wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhraji rasuli wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yudhhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Kaga duka wannan tafasil ne da Allah yake karanta mana kamar yanzu ayat take sauka, kamar yanzu take karanta ahdas ɗin da suke faruwa a ƙasashen musulmi tare da makiyansu, waɗannan ne makiyan na farko waɗanda suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yaƙe shi, suka ci amanansa a lokacin da ake zaman lafiya, suka saba alƙawari da shi, aka zo aka yaƙe su, aka fidda su daga cikin ƙasa, aka kore su kamar Khaibar. Wallazi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Allah haka yake gaya mana. To dole sai al'ummar musulmi sun koma madinsu bayansu, sun karanta tarihinsu, sun koma ga Alƙur'ani sun karanta, sun koma wajen maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fahimci me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, sannan za su iya gane abin da yake faruwa yanzu. Idan kana mafarkin cewa wannan yaƙin, wannan rigimar da take faruwa akan Iran kadai za ta kare, kai ba ruwanka, ai kai Ahlus sunna ne wal jama'a, kai kaza da kaza kaza ne, wallahi mafarki kake. Ana gamawa da ita, abin da za a fara afkawa shine kaga duka waɗannan ƙasashen, hatta Saudiya, hatta Qatar, Bahrain, duka yana cikin Greater Israel, al-Isra'il al-Uzma. Wai Greater Israel suke building yanzu, yana cikin wannan shine plan ɗinsu. Minan Nil ila al-Furat, Isra'il al-Uzma za ta kai har Turkiya, har Turkiya, a gangaro Middle East, har ka zo Iraki, Bahrain, duka waɗannan cikin Isra'ila ne, mallakansu ne, haƙƙinsu ne na Attaura, abinda suke kira kenan. To mutanen da suke kiran haƙƙinsu na Attaura sun mai da yaƙin ya zama yaƙin addini, kai kuma ka ce ba addini ba ne, wannan ai tsakaninsu ne. Kana buƙata ka farka da gaske, kuma mutum ya yi wa kansa rigakafi. Ta'assubanci na aƙida ko ta'assubanci na wani mazhaba ko ta'assubanci na wani intima zuwa wata ƙungiya shine zai halaka musulmi a wannan lokacin.
Ƙungiya.
Saboda haka na ga tayin ya wuce, na cinye lokaci watakila.
Zauna Maulana.
Muna roƙon Allah, Allah ya dawo mana da ƙarfin musulunci, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya dawo da musulmi hayyacinsu, su fahimci abin da tahaddin da suke fuskanta yanzu a gabansu, irin tahaddiyat ɗin da suke gabansu wanda annabi ya gaya musu cewa makiya sun yi ca a kan sun dabaibaye su ta ko ta ina.
Amin. Amin.
Komawa wajen Allah shine abin da ya fi. Zubar da wannan cewa wane ɗan shi'a ne, wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ɗin nan shi ya fi.
Gaskiya ne.
A dawo a fuskanci hatsarin da ke fuskantar musulmi da musulunci.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya karya makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karya makiya musulunci. Allah ya ɗaukaka musulunci. Allah ya kaskantar da makiyan musulunci. Allah ya sa su ga nasarar musulunci da musulmi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Abubuwan da suke faruwa marasa daɗi a yankin mu, Allah ya ɗauke mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, na kashe-kashen mutane da sace su da wulaƙanta su da ƙona su da abubuwa marasa daɗi waɗanda suke faruwa a yankin. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkan wannan wata da muke ciki, da wannan azumin da muke yi, da wannan ibada muke yi. Allah ya ɗauke mana wannan damuwa da muke ciki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya wa kowa bukatunsa. Duk wanda muke nan, kowanne yana da buƙata, Allah ya sani, Allah ya biya mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulan Mushek Dahiru Usman Bauchi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ɗaukaka abun da ya bari na koyarwa da alherin da ya bari, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ci gaba da bunƙasa lamarinsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Zan bar ku daga nan.
Cika mana da addu'a.
Subhanaka. Addu'a, karanta Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
السلام عليكم.
Imamu.
Sheikh Junaid.